Sirrin hana miji aure, in kina so ki hana mijinki ƙara aure. Eh, wannan sirri ne gare ku mata idan kina so ki hana mijinki ya ƙara aure ko ki hana saurayinki kada ya sake kula wata budurwa. Eh, wannan sirri ne na hana miji aure ko kuma hana saurayi kula-kulan 'yan mata. Saboda akwai mata da dama da suke kiran mu a waya suna mana ƙorafi akan mazajensu, wasu daga ciki suna yawan aure-aure, su saki waccan su auri wannan, su auri waccan su saki wannan, su saki waccan su auri wannan, suna auri saki. Wani da ya auri mace yanzu, to da an samu 'yan watanni ya hango wata, sai ya zo ya wulaƙanta ta gidan, sai ya sake ta sai ya auri wata. Ko kuma ga ta gidan ya kasa kula da ita, ba ci ba cima, ba abincin kirki, ba suturar kirki, muhallin ma kanshi gajiyayye ne. Haƙuri take da shi a haka, sai kuma ya ce zai je ya yo aure. Bai ji da ta gidan ba kuma yana nema ya ƙaro wata ya kawo ya ƙara. Ka ga wannan shine ɗiban karen mahaukaciya. Ta ɗiba ta kasa ɗauka kuma ta ɗiba ta ƙara. Eh, to wannan sirri ne na hana miji aure. Duk matar da take so ta hana mijinta aure. Kuma magana ta gaskiya akwai mazan da su kansu ba da sa ransu suke ƙare-ƙaren auren ba. Eh, wasu matan ne ba su da kirki. Yadda kake ganin mace a waje daban kuma yadda in ka aure ta za ta bi ma ɗabi'a daban. Eh, to ana samun haka daban. Amma dai wannan sirri ne na hana miji aure ko kuma hana saurayi kula wata macen. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Muna godiya ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Idan yau ne farkon zuwan ka, kai mana subscribe, liking, kai mana share. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka. Kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma mashahuran asirai, yau ma muna ɗauke da wani gingime mai sirri na hana miji aure. Eh, in kina da miji mai aure-auren mata, ya auri waccan ya saki wannan, to kina tsoron ke ma wata rana ke za a saka a auro wata. To ga sirrin da za ki kafe shi, shi da ƙara aure har abada, haihata haihata. Ki samu ƙwai guda biyar. Kowanne ƙwai za a rubuta masa wannan saƙandaman na Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, duka za a rubuta jikin wannan ƙwai. Sai guda ɗaya kuma a rubuta Malikin Nasi, sai a buɗe wannan mimun a saka sunansa a tsakiya, sai a je a samu rami a binne su. Sai a dawo gida sai ki rubuta wannan Malikin Nasin a kan hannunki, sai ki wanke ki shanye. Sannan sai a yi lazumin Malikin Nasi, Malikin Nasi, Malikin Nasi ƙafa 120,000 da 4,000 nan take. Ko waye aure mace za ta fita daga zuciyarsa har.